À partir de cet instant. Ali Saibou organise des élections référendaires qui vont nous permettre de voir notre
Da sunan majalisa tamu ta CCR, mun zo mu kawo goyon bayanmu da kuma nuna amincewa da yardanmu na cewa wannan magana magana ce da ta shahe mu, in ce a sahun gaba, tunda wannan majalisa tamu ta ƙunshi duk kowa da kowa a cikinta. Kowa da kowa a matsayin shi na ɗan ƙasa yana da wakilin shi a cikin wannan zauren. To wannan zauren, nauyin da aka bashi nauyin nazari ne, nauyin tunani, nauyin shawara da jama'a, da kuma ba da shawara ingantatta mai muhimmanci, musamman wannan zancen da ya shahi wanga tsari da aka yi na wafasa, cewa mutane su motsa, su tashi gaba ɗaya, kowa ya nuna ban gaske shi ga ƙasa. Kokowa ce ta wa kai, kokowa ce ta yi ma ƙasa, kokowa ce da ya kamata kowa da kowa, kamar yadda General Ibro ya yi magana yanzu, kowa bai kamata ba ya hana kanshi yin abin da yake iya yi wanda ya cancanta a yi don taimaka ma tahiyar wannan, don yi ma kanmu kokowa, saboda wannan kokowa kokowa ce ta mutunci, ta mutuntawa, ta garkuwa, ta garkuwa don ƙasarmu, ta garkuwa saboda al'ummar ƙasarmu da arzikin ƙasarmu da kayan da muke da shi. Kenan dole ne in mun tashi gaba ɗaya a matsayinmu na 'yan ƙasa, da hukumomin da 'yan ƙasar da ma'arzatanmu da talakawanmu da kowa da kowa, kowa na iya ka tashi gudunmawa, musamman ga irin wanga aiki na gari da muka yi, cewa a zo a yi sallah, a yi alƙunut. Mu mun san da ba mu da wani makami da yake suke da wanda mu muke da shi. Makaminmu babba shine Allah. Kuma mun faɗa ma Allah, mun yi addu'a, mun faɗa mashi. An ce addu'a makamin mummuni ce, ita ce mun kai wani da ita a nan cikin ƙasar, musamman wanga wurin da aka ce ma Place de la Résistance, ya komo yanzu an sake suna an ce Taharnaka. Kenan wanga wuri ne sai da an kai wata 4, dare na bin rana, rana tana bin dare, ana nuna lalle muna tsaye. Wannan Turawan da suka kawo muna, suka zo suka shirge muna cikin ƙasa, muna son su bar ƙasarmu. Kuma Allah da ikon shi ya ba mu sa'a ganin abun yana tabbata. Ni muka yi? Addu'a muka yi, muka faɗa ma Allah. Sun ce ba su tahiya, kowa na tune da ita ya ce bai zuwa, kowa na tune da Macron ya ce mutanen shi ba su zuwa kuma ba su tahiya ko ina, ai ba su sun ba mu muka kawo su ba. To ƙarshen ta sai gaga Allah da yake shine yake da dubarun shi, Allah sai ya kaddare wannan abun yanzu mun mace shi ya shiga cikin tarihi. Turawan Amurka su ma haka, su ma Allah ba mu sa'a akan su, muka same su suka tayi salum alum aka tai. To shi ne ma General Ibrahim ke faɗi yanzu, ko mu ba sai ta kai abu gaba. Mu muna son Allah Ubangiji sarkin sarauta, tawakkaltu ala Allah, Allah Ubangiji ya wargazar da duk mugunyan niyyar su kafin su tabbata. Allah Ubangiji sarkin sarauta ya zub da mutuncinsu a cikin idon duniya, domin duniya ta shaida zalunci ne suka yi muna, zalunci ne aka yi muna shekara da shekaru. Yanzu Allah ya kawo lokaci na mun gane kuma mun niyya, mun tashi za mu kare kanmu da kanmu, za mu kare ƙasarmu. Mun haɗu da 'yan uwanmu na AES, su ma da su da mu yau mun zan uwa ɗaya uba ɗaya, kukanmu guda, kokowanmu guda, yaƙinmu guda, hanyarmu guda. To ya kamata mu ƙara danƙon juna, mu ƙara son juna, kamar yadda Colonel Sidi ya faɗi na cewa in mata ya habe ga falla, in mata ya dole ban falla. In muna son abun ya tabbata, dole sai mun gama ƙarfi da ƙarfe a matsayinmu na 'yan ƙasa, mu yi kamar irin wannan da an ce kaf a ce mutane su shirya. To jama'a, wannan ne muku a matsayinmu na wannan ƙungiya, wannan hukuma in ce, mu ma mun ɗauki wannan niyya, mun yi wannan alƙawari, mun kwatanta za mu ma shiga ko ina a cikin ƙasa domin mu yi hulɗa da mutane, mu ji kukan jama'a, mu ji shawararsu, kuma shawarar nan mu zo mu tace ta, sai mu kai ma gwamnati abin da jama'a suke fata. Jama'a, assalamu alaikum. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa.
Muna gode ma kowa da kowa. Wannan sallah da muka yi da alƙunut da addu'a da muka yi, Allah ya ji kukanmu, Allah amshi addu'o'inmu, Allah kare ƙasanmu. Duk wani mai mummunan niyya, ko cikin ƙasa yake ko waje yake, Allah Ubangiji ya karya niyyar shi. Allah kare sojojinmu wanda suke kare mu dare da rana, suke kare ƙasanmu. ‘Yan uwanmu sojoji da farar hula wanda suka samu jikkata ko wanda suka rasu, Allah Ubangiji wanda suka rasu ya gafarta musu, wanda suke jiya Allah ka musu afuwa. Allah ba mu ƙarfin kare ƙasanmu. Haza wa salam, mun gode ma kowa da kowa.
Jama'a mutanen Yamai waɗanda suka zo suka taru nan wurin wannan sallar da aka yi kira don a haɗu a yi sallah, a yi kunut, a yi roƙon Allah. Duka kowa da kowa muna gaida ku, muna kawo muku gaisuwa muhimman ta Général shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Yana gaishe ku bisan duka ƙoƙarin da kuke yi, wanda kun ka yi, wanda za ku yi, don da sauran zomo kaba. Da sauran zomo kaba, don yadda mun ka taɓa gayi, kuma kowa ya san haka ne za ta faruwa. Waɗannan mutanen da muka kora, mun tabbatar da ba za su barin mu lahiya ba. Su gare su bai kamata a ce mu babbaƙun mutane da ba su ɗauka da kowace daraja ba, a ce mun zo mun yi musu wagga kora wadda mun kai musu, wadda ko waɗanda a masu ƙarhi a masu ko waɗanda sun kai su ƙarhi ba su taɓa yi musu ba. Wannan duk abin da za ya faruwa daga baya mun san da ya faru. Amma da haka nan mu da yake mun san Allah ne mun ka sa gaba. Allah ne ya sa abin da ya faru ya faru, kuma Allah ne za ya sa wa duk niyyarsu, duk niyyarsu, duk baƙan niyyar da a gare su, Allah ne insha Allah zai wargadashe ta. Wannan babu makawa, ba ya da ɗaya biyu. Duk abin da sun ka ƙulla, tun da mu mun sa Allah gaba, duk abin da sun ka ƙalla Allah yana wargadashe shi. Abin da ya faru shekaran jiya, ba nan ba ne za su tsayawa. Abin da ya faru shekaran jiya, ni sai in ce shirin wani abu ne a gaba. Sai kawai mu yi hankali, mu buɗe ido da kunnuwa, mu ga abin da za a yi, mu ga abin da ke faruwa kusa gare mu, mu ga abin da ke faruwa kewaye gare mu, don saboda a kowane lokaci muka ga abin da bai kamata ba, mu gaya ma waɗanda annan saboda shi. Ko da yake Nijar kowa zam soji, kowa ya zam FDS, don dole sai haka nan ƙasa ke iya ci gaba, irin wanga ƙasa tamu da ta jayo yadda Président ya ce, waɗanda sun ka mari aljannu da yawa, ba ka marin aljani ka zo gidanka ka kwanta.
Mun mari aljannu, bai kamata mu zo mu kwanta mu ce muna hankali kwance ba. A'a, in muka yi haka nan kenan mu ne abba mu san abin da muka yi ba. Ba a daɗe ba, Président ya yi signer décret na mobilisation générale. Ba zauwa za ni in yi zancen menene mobilisation générale, akwai waɗanda an ka sa su yi wannan zancen, kuma ko ta yaushe suna nan suna gayi. Amma abin da nake tsammani ya zama yalla wasu ba su gane abin da ake nufi da mobilisation générale bakin ba. Tsokaci wanda za ni bisa harkar zancen mobilisation générale shine, da ka ji an ce mobilisation générale kenan an ce a shirya, akwai abu wanda za a yi, babban abu wanda ke da buƙata kowa ya ɗame wandon shi da kyau, mata su ɗame zannuwansu da kyau, saboda akwai abubuwa da yawa masu ƙarfi waɗanda ke buƙatar wannan shirin. Shi ya sa président ya yi décréter kin mobilisation générale. Shi kau in aka ce akwai wani abu wanda ke nan ga neman ya cuta ma ƙasa, har aka yi décréter mobilisation générale, kowa bakin inda yake, bakin nashi ƙoƙari, shi ne ya kamata ya duk abin da ya ka iya yi, don saboda radda wannan buƙatar ta zo, kowa yana shirye. Amma mu da a soji, mun san abu guda, shi ne wanda ya fi zama ƙwararren soji, wanda ya fi iya shiri na yaƙi, shi ne wanda ke cin yaƙi yahin a fara shi. Ni na yi son mu ci wanga yaƙi yahin ma mu fara shi. In muna son mu ci wanga yaƙi yahin mu fara shi, mu soji mun san abin da ya kamata, shine muke son mu gaya muku. Shine kowa ya buɗe ido da kunnuwa da duka abin da yake iya yi. In dala ya kamata ka sa don ka samu wani labari wani wuri na abin da ake da niyya wanda ba na ƙwarai ba, ka gaya mu waɗanda ke ɗauka sanka bisa haka nan kin. Ka yi bakin naka ƙoƙari don irin wannan ya faru, don saboda a kama wanda ke son yin wannan abin ba sai an sa bindiga an halbe shi ba, ko kuma ba sai an yi halbe-halbe ba. Don saboda halbe-halbe wannan bai da unhwani, dan da an ce an fara halbe-halbe, Allah kaɗai ke iya kiyayewa ya zam ba a kashe wanda bai san hawa bai san sauka ba. Ni yasa na ce akwai rashin ganewa ga bisan wannan abin, shi yasa nake zancen wannan buɗe ido da buɗe kunnuwa. Ba ta yiwuwa, ban ga yadda za a yi ba a ce, ni dai gare ni, a ce mutane moto 10, 15, 20, har a ce har wajen moto 30 sun shigo cikin Yamai. Da mutane waɗanda ba a, da ka ga waɗannan ka san ba mutanen zamne cikin Yamai ba ne. A ce waɗannan mutanen sun shigo cikin Yamai, sun taso ko da cikin ɗakuna ne suka ɓoye motuna. Dole ne in za su zawa wurin da za su, abin da sun kai shekaran jiya, ko in ce jiya, abin da za su yi wannan dole sai sun gamu wuri guda yannan su yi shi. Inda waɗanda sun ka gane su tun da kwari sun gayi ga abin da mun ka gani wa kuma da gaske da gaske ne, da lalle Yayin suke isowa an samu su hannu, ɓannar da sun kai da ba su yi ta ba. Sai ya zam waɗanda sun ka gani ba su yi magana ba, waɗanda sun ka gani ba su gayi ba, ko waɗanda an ka gaya ma ba su gayi ba. Shi kawo duk wanda ya ga za a cuta cikin ƙasar shi, bai gayi ga cuta nan ba za ta zawa ba, yana tare da macuta. Wannan da a tsaya ɗaya biyu ana dibin mutane ana, ban san me zan cewa ba. In ka gani, tunda ko waɗanda ke harka lauyoyi da sauransu sun sani, in kace mu gare mu soji, ka ga abu wanda ba na ƙwarai ba, ka ruhe shi, kai ma kana cikin laihin. Kuma wannan na tabbatar da ko ina, ko Nijar ko wani waje, hakan gani abin yake. Kenan yau ni saƙon da na kawo na Président de la République, Général d'armée Abdourahamane Tiani, shine mutane Nijar ko ina suke, ko me suke yi, da sun ga abin da wanda sun ka ga ba daidai ba ne, bai kamata ba, in cikin taxi suke, in cikin gari suke suna yawo, in cikin ƙauyensu suke, akwai ma'ikanta, akwai masu gari, akwai mutane da yawa waɗanda ya kamata a gaya ma don su kau su zo su gayi. Yau da harkar telefon, ko ina kake kana iya ba da labari in dai labarin gaske ne ka ba da. To mu a wanda ba na gaske ba, in dai aka ba da, ba mu cewa ba na gaske ba ne. Tunda wani bi shi ke sa ana samun matsala. Amma in ka ba da labari, ka tabbatar da abin da ka ba da labari, ga wanda ka ba labarin kuma abin bai hayo ba, mu yanzu neman wanda ka ba kin wanda bai hauda ba, shi za mu nema. Bisan wannan, ba ni da dogon jawabi da za ni. Wannan ne kawai na zo don in gaya muku, in gaya muna, a gaya mu kowa da kowa, kowa ya buɗe ido da kunnuwa, kowa ya sa hannu aljihu in ta kai a sa hannu aljihu, don saboda abin da a gare ka, dalatan da a gare ka da ka ba wani wanda zai baka labari, ta yi ma ƙasa unhwani. Don saboda in baka ba da ba, ko wani wanda ke da hannu da shuni bai ɗauka ya ba da ba, mu yi gudun abin da ke faruwa, abin da mun ka gani wani waje wanda kana da abinka amma baka da yadda za ka yi kai unhwani da shi. Wata ran président shi da kanshi ne yake muna zancen bisa harkar Sudan, wannan abin da ke faruwa Sudan. Wata mace directrice ce ta babban banki